Wannan bidiyon da aka fitar da shi yanzu a Kano na wata yarinya da muka ga dukan abin da ya faru. Ta zo ta musulma ce, Bahaushiya, a arewa. Mu duba irin wannan. Yau in dai ke mace ce uwa, in dai ke mace ce uwa ko ya, wannan masifan ya ishe ki, wallahi ki ji kawai ba daɗi. Ki ji kawai ba daɗi. Masifa ce wanda babu daɗi, babu daɗi, babu daɗi a matsayin mu na mata abin da ya faru. Amma mu duba mu gani. Abin da ya fi worst kuma shine wanda suke ɗauka kuma suna sake yaɗa, kowa yana fitowa. Da ta riƙe amanan Allah da ya bata, da haka ba zai faru ba. Abin da nake nufi da amana kenan. Da ta riƙe amanan Allah, ta san idan amana ne, harshen ta amana ne, kunnen ta amana ne, hannayenta amana ne, al'auran ta amana ne. Za a tsaye da ita a gaban Allah tambaye ta ranar gobe kiyama kan wannan amanan. Wallahi ba za ta yi abin da ta yi ba. Amanan kuma da ta ci, ba amana, ta ci amanan Allah, ta ci amanan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi, ta ci amanan iyayenta, ta ci amanan al'umman musulmi, ta amanan ƴaƴan da za ta haifa. Wallahi amana. Wannan kuma amanan shine abin tashin hankali. Yau idan kika sani, kulli yau ina faɗa, namiji idan ba mijinka ba ne ya fi poison dangerous. Namiji idan ba mijinka ba ne da ya biya sadaki, ya mutunta ki, ya kimanta ki, ya daraja ki, wallahi ya fi poison dangerous. Wannan ya kamata su tarin yawa mu ci gaba da gaya wa 'ya'yanmu, muna gaya musu. Wannan ita nata ya fito kenan, wanda yake ɓoye da bai fito ba ya fi dubu. Ki sani ke kaɗai ne za ki tsaya a gaban Allah akan wannan amana da kika ci. Wallahi har da ko Allah ya yafe miki, wannan masifa da ke a idon mutane wallahi ba zai taɓa kawo ba. Beside, yanzu idan aka zo, ko da ta zo wata rana ta zo ta yi aure, ta hayyafa, labarin nan yana record, misali yana cikin record, za a fito a ce wannan ne wanda ta yi iskanci kaza, jikokinta ne suka yi iskanci kaza, yar dangi kaza ne wani iskanci kaza. Wannan haka zai ta yawo ya lalace. Wannan kawai ya ishe ta cuta. Wannan kawai ya ishe ta cuta. To mu duba mu gani, ke da kike da lafiyan ki, yaushe namiji bai biya sadakin ki ba a ce ya zo? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana, da namiji ya sha hannu da matan da ba nashi ba, gwara a ɗauki kusa a buga masa kamar 9 inches a kansa da ya sha hannu da matan da ba nashi ba. Balle har ya ganki ga ya rungume ki, ya faki ɗinki, ya je ya tube ki tsirara. Wasu ƴaƴanmu fa a mota ake lalata da su. Wasu ƴaƴanmu hotel za a ɗauke su a kai su. Wasu ƴaƴanmu ɗakin abokanai ake kai su. Wasu ƴaƴanmu haka za ki ga a lalace. Wannan kawai ya ishe ta cuta. To mu duba mu gani, ke da kike da lafiyan ki, yaushe namiji bai biya sadakin ki ba a ce ya zo? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana, da namiji ya sha hannu da matan da ba nashi ba, gwara a ɗauki kusa a buga masa kamar 9 inches a kansa da ya sha hannu da matan da ba nashi ba. Balle har ya ganki ga ya rungume ki, ya faki ɗinki, ya je ya tube ki tsirara. Wasu ƴaƴanmu fa a mota ake lalata da su. Wasu ƴaƴanmu hotel za a ɗauke su a kai su. Wasu ƴaƴanmu ɗakin abokanai ake kai su. Wasu ƴaƴanmu haka za ki ga a lalace.